To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da zuwa cikin, ko in ce barkanku da zuwa cikin wannan channel namu mai albarka na Ibn Malik Crypto TV and Technology. A cikin wannan bidiyo namu za mu nuna muku, ko kuma mu ce za mu yi bayani yadda za ka kare Trust Wallet naka ga dukkanin wani hacking. Domin akwai mutanen da za ka ga sun zo suna complaining akan cewa sun zo sun buɗe wallet nasu daga clicking ɗin wani link, amma sun nemi coin ɗinsu gaba ɗaya sun rasa. Ko da ya kai na miliyan kaza ne ko na dubunnai kaza, za ka ga mutum ya duba wallet ɗinsa ya gani. So insha Allahu, in dai kun riga kun bi waɗannan matakai da za mu nuna a cikin wannan bidiyo, to tabbas kun riga da kun kare Trust Wallet naku da dukkanin wannan hatsari. Sannan daga farko, idan wannan ne farko zuwan ka channel namu, muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora wani sabon shiri za mu sanar da kai. So da farko abin da mutum zai fara shi ne, zaka je bayan bari mu shiga, zaka shiga cikin Trust Wallet naka. Misali, bari mu shiga cikin Trust Wallet namu. In ka shiga ya buɗe, so abin da yake faruwa na farko shine, na farko mutum zai iya zuwa yi siyayya a cikin Trust Wallet nashi, sai ya manta bai log out daga cikin PancakeSwap nashi ba. Sannan abu na biyun kuma shine, mutum zai iya ya zo bai sawa security code ga Trust Wallet nashi ba. Walau lokacin da zai yi transaction, akwai signing in na transaction da idan fa zaka tura coin ko za a fita da shi, dole sai da wannan transaction din. To yanzu shine abu na farko da zamu fara yi. Idan mutum ya buɗe Trust Wallet nashi kamar haka ya buɗe, zaka zo ka danna setting. In mutum ya danna setting nan gurin kenan, gashi nan na yi cycle da ja. Idan ka ya buɗe, in ya buɗe, za ku ga ga wallet, dark mode da security da ragowar abubuwa da ke ciki. So za ka zo ka taɓa gurin da aka rubuta ma wannan security ɗin nan gurin. Za ka zo ka buɗe nan gurin. Da zarar ka buɗe, za ku ga ga guri da aka sa muku passcode. To za ka zo ka taɓa gurin, wannan gurin da kuka an sa muku passcode. Za ka zo ka buɗe wancan alaman open ɗin na abu haka nan gurin, gashi, sai ka buɗe shi. To idan ya buɗe, za su buƙaci cewa ka sa password da kake buƙata, gashi nan ƙwaya shida. So bari in sa nawa, 0 9 7 8. Kun ga na sa shi. Za su ce ka ƙara maimaita wannan password ɗin, sai ka ƙara maimaita shi, 1 7 8. So a nan ka riga da ka gama sa wannan password. So in ka duba a nan, za ku ga an sa lock, auto lock immediate kenan. Da zarar ka fita daga ciki, za ta riƙa kullewa. Nan kuma wajen da ga an sa lock method ɗin nan shine ma'ana za ka iya amfani da thumbprint naka. Za ku ga ai sun sa passcode or biometric, gashi nan za ku gani passcode or biometric. To za ka iya sa mai thumbprint naka. In ka ga dama za ka sa password ɗin ka cire, in ka ga dama kuma za ka sa thumbprint naka. So shi kuma transaction signing da nake magana shine wanda idan za ka yi sayayya ko za ka tura coin zuwa wata wallet ɗin, dole sai ka yi wannan signing ɗin. So wannan yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci wanda zai kare ka ga wannan abu. To za ka zo ka buɗe gurin aka sa transaction signing ɗin nan, ga gurin nan, nan kenan. Idan ka buɗe gurin transaction signing ɗin nan, to wannan transaction signing ɗin shine duk lokacin da ka tashi siyayya ko kuma ka tashi tura coin zuwa wata wallet ɗin, to dole sai ka sa wannan transaction signing ɗin. Wannan shine abu na farko, ka tabbatar ka yi wannan security. Sai abu na gaba kuma shine log out a cikin PancakeSwap. Bari mu shiga cikin PancakeSwap namu. Bari mu jira ya buɗe. Gashi nan yana da ita ruling, bai buɗe ba, na jin laifin network ne. Gashi nan har yanzu bai buɗe ba. Ina jin laifin da network ɗin ne. Bari mu gani. Bari in ƙara fita sai in shiga mu gani. Ina tunanin ko laifin network ɗin ne, bari mu gani. Bari ya dawo network ɗin mu ga. Yawwa, to bari mu gani yanzu. Yawwa.
Kun ga nan gurin da ya buɗe a can sama da kuga an sa zero terms wajen connecting ɗin can, a can wancan shine ke nuna wallet address naka na shi wannan Binance Smart Chain. Kun ga nan gurin. To nan gurin shine idan ka tabbatar ka je ka yi swapping a PancakeSwap, to ka tabbatar cewa ka yi danna gurin can ka yi log out, domin idan baka yi wancan log out ɗin ba, wannan ita ma babban matsala ce. So za ka zo ka taɓa gurin nan sama inda dai kuka ga na yi cycle ɗin nan, za ka taɓa shi. Bari in ƙara nuna muku shi. Gashi nan gurin za ka zo ka taɓa. Bari mu gani. Yawwa, to kun gani gashi nan ya rubuta muku a nan log out. Gashi nan ya sa log out. To ka tabbatar ka yi wannan log out ɗin. In dai ka riga da ka yi wannan, to insha Allahu ba matsala. Gashi nan za ku ga an sa log out a jiki. To sai ku danna wannan log out. Gashi nan na taɓa shi amma bai taɓa, ina jin laifin network ɗin ne dai. Traffic ɗin yayi yawa maybe. Gashi nan dai. So insha Allahu in dai ka riga da ka danna wannan log out ɗin, to zai fita. Da zarar ka danna log out ɗin nan ya fita, za ka ga a can saman sun dama da connect. To insha Allahu anan muka ka ƙarshen wannan bidiyo namu na yanda zaka kare Trust Wallet ɗinka da dukkanin irin wani attacking. So in dai ka riga da ka bi waɗannan ƙa'idoji da aka faɗa kuma waɗannan abu da aka nuna, to insha Allahu ka riga da ka wuce wannan shafi na ko a zo a yi ma hacking ko ka wayi gari ka ga Trust Wallet naka ba komai. So in kuka ga gashi yanzu ya riga ya yi log out ɗin, ga a can saman yanzu sai dai ya nuna muku connect kawai. To in ka ga connect ɗin fa, alamun ka ƙara connecting da wannan Trust Wallet naka. Amma yanzu in ka yi wannan logout shine to ka riga ka fita daga PancakeSwap. So shine.